محمد وعلى آل سيدنا نجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين والكفر والكافرين، ودمر أعداءنا وأعداء دينك يا رب العالمين. Allah, wannan haɗuwar da muka yi, Allah ya sa mata albarka. Allah ya sa wannan taro albarka. Allah ya sa wannan taro lafiya. Allah ya sa ƙare lafiya. Baƙin mu da suka zo daga garuruwa da ƙasashe daban-daban, Allah ka sa kowa shi koma shi iyalin shi lafiya. Allah ka kawo albarkacin shi wurin koyo. Maulana Halifa da aka zo lafiya, Ubangiji Allah ka mishi arzikin koma gida lafiya. Allah ka saka mishi da alheri da tawoyi da ya bari ya tuho domin girma da wannan taro. Allah shi saka mishi da mafi alheri. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Allah ya taimake mu kaddam da sauran dukkanin jagoran ɗariƙar Ƙadiriya na wannan gari na jihar Sokoto da dukkanin sauran garuruwa da birane da jamkoki da jihohi duk inda suka yi. Allah ka taimake su baki ɗaya. Allah ka taimake dukkanin jama'a musulmi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Masha Allah, barakallah. A liman mana Ahmad Rufai Bello, ya saka da alkhairi. Yanzu za mu shiga ajanda ta gaba a gurguje. Karatu Alƙur'ani mai girma, za mu gayyaci Miftahu Abdulkadir Abbas wanda ya tafaddal mashkura. Miftahu Abdulkadir. Allah da su za ka karanta Alƙur'ani ala su. Wai Miftahu? Miftahu Abdulkadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة تتنزل عليهم الملائكة وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
Masha Allah, barakallah. Malam Miftahu, Allah ya saka da alkhairi, ya yawaita mana ire-iren ku a cikin wannan maidani mai albarka. Akwai ajanda ta uku, jawabin maraba, inda zan gayyaci kakakin Ƙadiriya na jihar Sokoto, Malam Nafi'u Malami Dan Haja. Malam Nafi'u, sai ka gabatar domin ka gabatar mana jawabin maraba ga bakin alfarma, bakin Shehu Usman. Na'am.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Godiya da yabo sun tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada mana wannan rana wadda ta yi daidai da 15 ga watan 8 shekara ta 2025, wadda ta yi daidai da 22 ga watan Safar, hijira 1447, wanda tabbatar mana cewa yau Mujaddidin Shehu Usman bin Fodiyo yana da shekaru na haihuwa 278 ba sati ɗaya. Ina so yi amfani da wannan dama a madadin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya, Khalifa Malam Abdulkadir Jilani Abbas, da dukkanin naƙibai da malamai da dukkanin shehinnai na wannan ɗariƙa ta mu ta Ƙadiriya na jihar Sokoto. Ina son amfani da wannan dama in yi cikakken maraba da mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, jagabanmu kuma ɗan jagoranmu, wanda ɗaya daga cikin malamanmu kuma tsohon kwamishina, tsohon SA na mai girma gwamna, kuma ciyaman mai ci yanzu, ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunanmu, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, wanda ya wakilci mai girma gwamna. Mai girma mai alfarma sarkin musulmi, wanda ɗaya daga cikin iyayenmu Malam Yahaya na Malam Ɓoyi ke wakilta, mai girma jagoranmu Khalifa Sheikh Abdulkadir Qaribullah, wanda ya zo daga Kano a yanzu a wannan munasaba ta wannan mauludi na Shehu Mujaddadi Usman. Halifa Malam Abdulkadir Jilani Abbas da dukkanin malaman da annan da shehinnai, ina son amfani da wannan dama in yi cikakken maraba musamman da wakilin Ƙadiriya, shehin malami Malam Bello Kanwa, da dukkanin ilahirin musulmi da suka zo. Ina roƙon Allah, yadda kowa ya zo lafiya, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ina so in amfani da wannan dama a daidai wannan lokaci, a daidai wannan haraba ta wannan masallaci, in yi cikakken godiya ga Allah da wani rabo da ya muna a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Idan ka duba dukkanin baƙadire a faɗin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, yana tare da wani abu da Allah ya muna wanda babu wata ɗariƙa ko wata ƙungiya da Allah ya bashi. Shine Allah ya zaɓa muna shugaba mutumin kirki mai haƙuri ga cikakken biyayya, wanda duk lokacin da aka ce ma Maulana ya ce, to maganan nan da ya yi magana ce ta Allah ko ta ma'aikin Allah. Amma babu wani ra'ayi wanda kake ji a kafar yaɗa labarai wanda kake ji daga jagoranmu, shi ne ke sa a koda yaushe Ƙadira muna gode ma Allah. Ina roƙon Allah, wannan malamin namu Maulana Halifa, Allah ka yi ma magani ne. Ina so in isar da wani muhimmin sako a daidai wannan gaba ta wannan mauludi. Karaman Maulana Halifa ta bayyana, domin mi a wannan kwanaki aka ƙaddamar da wani muhimmin al'amari, shine mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, Hadimul Islam, Hadimul Masajid, ya ba da kuɗi ya ware a gyara masallacin Shehu Usmanu, wanda nake ganin daidai na ga duk wanda a ɗan Sokoto ya ɗau hoto wannan masallaci a yanzu ya aje don tarihi, domin da wagga shekara tarihi ya canza, sai an zo da wata jiha domin ziyarar masallacin Shehu Usmanu, wanda ya ware zunzurutun kuɗi naira miliyan 1,517,000 domin ɗai a gyara masallacin Shehu Usmanu. Ya Allah, ina roƙonka, yadda Ahmad Aliyu ke taimakon addini, yadda ya yi wannan ƙuduri na gyara masallacin Shehu Usmanu, Allah ka gyara mai dukkan al'amura ne, Allah ka taimake shi ya samu wannan gwamnati ta sha albarka. Taimakon da yake wa al'umman musulmi da musulunci na raya masallatai da gyara su da taimakon limammai, ina roƙon Allah ka ƙara saka mishi da alheri, musamman mu 'yan gaban goshi ne Ƙadirawa. Ina roƙon Allah ka ƙara taimako nai, ka ƙara ma baba ne abu lafiya. Babban baƙo mai rana Halifa, Allah ka ƙara ma lafiya. Wannan ba abin mamaki ne ba, domin mi duk abin da Maulana Halifa yawa addu'a, Bi iznillahi abin nan Allah zai cika shi. Wata rana mai girma gwamna ya zo yana deputy gwamna a wannan wuri, a wurin wannan mauludi wanda wazirin Ƙadiriya ya wakilci Maulana Halifa. Wazirin Ƙadiriya ya mai addu'a, ya ce kuma zan faɗa ma Maulana Halifa. Maulana Halifa, yau addu'ar ku Allah ya cika ta a jihar Sokoto, ba maganin komi sai alherin Allah. Ina roƙon Allah ka mai da kowa gidan lafiya, shugabannin mu Allah ƙara musu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masha Allah, barakallah, Allah shi saka da alkhairi. A gurguje akwai marhabin da ya kamata a gabatar, amma saboda kula da lokaci za mu fara bari bayan mai jawabi na gaba ya sauka sai a tattara sai a gabatar insha Allah. Yanzu ajanda mu ta gaba, ajanda ta shi ne bayani akan rayuwar Shehu Usman Dan Fodiyo, inda za mu gayyace Malam Junaidu Faruku ya Salmari na Ibi sai ya halarta domin ya gabatar mana da bayanin abin da ya shahi rayuwar Shehu Usman. Ya Usmanu shaykhana ya mujaddidu. وجدت رسول الله أكبر ملجئي وأفضل مرجوي لكشف ملماتي.
شيخنا يا مجدد.
لجأت إليه واستجرت لبابه، فطوباي إذ بالمصطفى إذ جاراتي.
شيخنا يا مجدد.
Masha Allah, barakallah, jama'a sai mu saurara domin mu amfana da abin da Naqibi zai faɗa mana na rayuwar Mujaddidi Dan Fodiyo. Daga cikin hikimar isowar maulidi, ka saurari bayani na halayen wanda ake magana a kansa domin a ribanta. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Shugabanmu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, ko in ce na duniya baki ɗaya, Maulana a Sheikh Dr. Abdulkadir Kariballa ibn Sheikh Dr. Muhammadu Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu, wakilin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Ali FCNA, Honorable Malam Muhammad Ya'u Ɗanɗa anguwan malamai, wakilin ubanmu, uban musulmi, mai alfarma sarkin musulmi, wanda ubanmu malaminmu ya wakilta, sarkin malaman Sokoto Malam Yahaya na Malam Oyi, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto Maulana Shehu Abdulkadir Abbas Ƙofar Atiku, uwayenmu da annan malamai, limamai da dukkanin sauran jama'an musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mai neman uzuri ga Maulana Halifa da izini na gabatar da wannan aiki da aka ɗora mini mai nauyi, in yi shi cikin nasara, in ƙare shi cikin nasara. An ce a yi a taƙaice, da haka za mu yi a taƙaice insha Allah. Takaitaccen tarihi na Maulana Shehu Usmanu Dan Fodiyo ta gamma da wallahu bi rahmatihi. Malamai na cewa laisa bi insanin wala aqilin man la ya tariha fi sadari. Ba mutum ba ne kuma ba mai hankali ba ne Wanda bai riƙe tarihi a cikin gabansa ba. Ma'ana duk wanda bai san tarihin magabata ba, to ba mai cikakken hankali ba ne. Da kenan ya zama wajibi gare ka ka san tarihin magabata domin ka yi koyi da halayensu da ɗabi'unsu. Wani malami na cewa man lam ya'rif nafsahu fa huwa laqidun. Duk wanda bai san kansa ba, bai san tarihin kansa ba, bai san shi wane ne shi ba, to ya zama ɗan cintuwa. Nasaba Shehu Usmanu dan Fodiyo a gun mahaifinsa. Shehu Usmanu sunan mahaifinsa Muhammadu Fodiye. Ita kalimar Fodiyo kalima ce ta Filatanci, ma'anarta faƙihi, malami masanin huru'a. Shi Muhammadu Fodiyo ɗan ɗan Usmanu ne, shi kuma Usmanu ɗan ɗan Salihu, Salihu ɗan ɗan Muhammadu Gwarɗo, Muhammadu Gwarɗo ɗan ɗan Jabbo, Jabbo ɗan Muhammadu Sambo, Muhammadu Sambo ɗan Masirana, Masirana ɗan Ayuba, Ayuba ɗan Musa, Musa Jakwallo, Musa Jakwallo yamtaddu ila nabiyillahi Ibrahim. Nasaba Shehu Usman ɗan Fodiyo a gun mahaifinsa tana dogewa har zuwa ga annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam. Kaga kenan Shehu Usman ɗan Fodiyo a nasabarsa ta wajen mahaifinsa shi jika Annabi Ibrahim ne. Sai nasabarsa a gun mahaifiyarsa, Usmanu ɗan ɗan Hawwa'u, Hawwa'u diyar Muhammadu, Muhammadu ɗan Ahmadu Sharifi, Ahmadu Sharifi ɗan Aliyu Yambu'i, Aliyu Yambu'i ɗan Abdulrazaki, Abdulrazaki ɗan Salihu, Salihu ɗan Mubaraki, Mubaraki ɗan Ahmada, Ahmada ɗan Abil Hasan Ash-Shazali. Ba sai mun yi bayanin wane ne Abul Hasan Ash-Shazali ba. Abul Hasan Ash-Shazali ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdul Jabbar, Abdul Jabbar ɗan Hurmuza, Hurmuza ɗan Hatimi, Hatimi ɗan Usayyu, Usayyu ɗan Yusha'u, Yusha'u ɗan Waldi, Waldi ɗan Battali, Battali ɗan Ahmada, Ahmada ɗan Tamimu, Tamimu ɗan Muhammadu, Muhammadu ɗan Isa, Isa ɗan Muhammadu, Muhammadu ɗan Hassan ibn Sayyidatina Fatima Zahra, Sayyidina Hassan ɗan ɗan Sayyidatina Fatima, ita kuma Sayyidatina Fatima binti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga an haɗa nasaba kenan. Ban taɓa jin wani bawa daga cikin bayan Allah wanda ya haɗa irin wannan nasaba ba sai wannan gwarzo na addinin musulunci, Maulana Shehu Usman Dan Fodiyo. A gehen mahaifinsa jikan Sayyidina Ibrahimu ne alaihi salam. A gehen mahaifiyarsa jikan Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai haihuwar Shehu Usman Dan Fodiyo. An haihi Shehu Usman a garin Maratta fi mahalliyati Madawa, a cikin garin Madawa, wilayati Tawa, a cikin jihar Tawa, jamhuriyar Nijar, a cikin ƙasar Nijar, shekara ta 1168. An ce a taƙaita, da haka za mu tsaye a taƙaice saboda a sallami al'umma. Sai neman ilimin Shehu Usman Dan Fodiyo. Shehu Usman Dan Fodiyo ya taso nasha'ata labiban faɗinan. Shehu Usman Dan Fodiyo ya taso mai basira, mai kaifin hankali. Ya karanci Alƙur'ani mai girma, ya haddace shi cikin shekarun ƙurciya, ma'ana shekarun da ba su wuce 7 ko 8 zuwa 10 ba. Kuma wannan karatun da ya yi na Alƙur'ani ya yi shi a wurin mahaifinsa Muhammadu Fodiyo da kuma mahaifiyarsa Hawwa'u da kuma kakarsa Ruqayyatu. A wurinsu ya yi karatun Alƙur'ani kuma ya haddace shi. Daga cikin manyan-manyan mashahuran malaman mujaddadin addini Shehu Usman Dan Fodiyo waɗanda ya karatu gare su akwai a Shehu Muhammadu Bandu Alkabawi, ta'allama minhu ilmul arbiyyati. Shehu Usman Dan Fodiyo ya karanci ilimi na fannin Larabci ga wannan malami a Shehu Usman ibn Bando Alkabari. Ya karanci nahawu, sarfu, balaga da al-ilmin arud da dai sauransu. Wa Shehu Abdurrahman Hammada, da kuma malamin da aka ce ma Abdurrahman Hammada, wadda rasa kutubul hadisi sitta sahih an Alhaji Muhammad al-Amin ibn Raji. Sannan Shehu Usman dan Fodiyo ya karanci ilimin hadisi riwayatan wa dirayatan a wurin babban malaminsa wato Alhaji Muhammad Aminu ibn Raji. Ya karanci ilimin hadisi baki ɗaya, musamman sittu suhayin wanda ya karanta Buhari, Muslim, Tirmizi, Ibn Majah, Sunan Abi Dawuda da sauransu. Sun marhala ila Agadas, sannan ya ce ta zuwa garin Agadas, wadda salabi Shehi Jibril Ibn Umar. A can ne ya sadu da babban malamin nan masani a Shehu Jibril Ibn Umar. Shehu Usman ya lizimce shi kuma ya unhwana da shi, ya yi karatu mai yawa a gare shi. A gare shi ya yi ilimin usulul fiqhi, a gare shi ya ilimin tauhidi, a gare shi ya karanci wato aqida ta mutanen sunna. Hatta qala fi haqqihi: in qila fiya bi husni zanni ma qila fa mawjatun ana min awwaji Jibrila. Saboda irin kwankwadar da Shehu Usman dan Fodiyo yayi a wurin wannan babban malami Shehu Jibril ibn Umara, wanda alhamdulillah marigayi muqaddamin ɗariƙar Qadiriyya na jihar Sokoto, Maulana a Shehu Muhammadu Sambo da Salmadi, shine bayan Maulana a Shehu Muhammadu Nasiru Kabara radiyallahu ta'ala anhu, shine ya bayyana da inda kabarin wannan babban bawan Allah yake mun kasan shi. To na biyu wanda ya koma buɗe wannan gari shine marigayi Malam Sambo Muqaddam. Lokacin ba mu san hanya ba, ba a san ko ina ba, ya kwashe mu kusan mota 9 muka je a garin Arewa a cikin Nijar, muka ziyarci wannan babban bawan Allah Maulana Shehu Jibril da Umar, wanda Shehu Usman ya amfana da shi amfani mai yawa, ya yi karatu gare shi mai yawa, gare shi ya samu tarbiyya, gare shi ya amshi ɗariƙar Ƙadiriyya. Wanda daga cikin shi kai ne shi Jibril Umara shina da manya-manyan karamomi waɗanda sai wanda ya zo ke ganin waɗannan karamomi. Zan ɗan faɗi guda saboda ƙarancin lokaci ko guda biyu. Shehu Jibril Umara, duk wanda ya halicci sabbakinsa ya zo zai ga cikin surmuƙin daji na wurin yake. Amma ko ni yawan ku idan kuka sauka wurin, wallahi duk zuwan da kuka ɗauko zai bushe. Sannan za ku samu natsuwa, za ku ji kamar ba yawan da kuka to da shi na kuka da shi ba. Sannan a ce duk wani ice wanda ya bushe ya faɗo wannan wuri, to ba za a ƙona shi ba. Kuma idan aka kuskura aka ɗauki ɗaya daga cikin itacen da suka faɗo a makabartar Shehu Jibril Umara, in aka ƙone, to lalle wannan garin sai wata musiba ta sauka a cikin wannan garin kuma wata rashin lafiya. To wannan Shehu Jibrila, Shehu Usman na cewa duk yabon da kuka ji an yi gare ni da kyakkyawan zaton da aka yi gare ni, to ba komi nake ba, ille dan wani kunha nake daga cikin kunhan gulbin Shehu Jibril Umara. Shi ke da Shehu Abdullahi na cewa Shehu Shiyuhi bi ardina Jibrilu. To dai ba wannan zamu yi ba. Shehu Usman dan Fodiyo ya dawo a garinsa lokacin da Maulana Shehu Jibril Umar yake wani aikin hajji. Saboda Shehu Usman bai samu izini na shi bi Shehu Jibril Umar ya je wani aikin hajji. Ya ci gaba da karatunsa gun ma a Shehu Hashim Zamfari, inda ya karanci ilimin tafsiri wa da an halihi, sannan kuma ya riƙe ilimi ga ɗan uwansa Muhammadu Sambo wa Muhammadu Firawdi. Wa qad jala fi bilad Sudana. Haƙiƙa Shehu Usman dan Fodiyo ya yawace wato ƙasar Sudan wurin neman ilimi. Ƙasashen Gobir da Adar da Kabi. Wata laƙa an mi'at shehin. Har sai Shehu Usman dan Fodiyo ya haɗu da malami 100. Malami 100 wanda Shehu Usman dan Fodiyo ya karatu gare su, ya kowace karatunsu.
Har sai da Shehu Usman ya zama tarmanu. Duk inda aka ce Shehu Usmanu, za a ga ga ilimi nan ya taho, saboda irin ilimi, zunzurutun ilimi da Allah ya zuba ma Maulana Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya zama gagara ba na ilimi a lokacin sa, babu kamar sa. Babu wani fanni na ilimi wanda Shehu Usman bai kuɗe shi ba, har ya zama wani abu a cikin sa, har ya zama aya daga cikin ayoyin Allah. Shehu Usman Dan Fodiyo fi ulumin islamiyyati wal arabiyyati. Daga baya Shehu Usman Dan Fodiyo ya fara da'awarsa da sabunta addini a wannan ƙasai sai namu a can garin Ɗagel shekara ta 1188. Shehu Usman wannan wato da'awa da yake yi da jaddada addini da yake yi, sai waye gari ya koma jihadi don ɗai ɗaukakar da addinin Allah da kuma watsa ilimi a cikin waɗannan ƙasashe namu, da bici bidi'a da rayar da sunna da rubuta littattafai wanda Maulana Shehu Usman Dan Fodiyo ya rubuta littattafai wanda aka kammala da wanda ba aka kammala ba, da maƙaloli. An ce ya rubuta tsakanin waƙa Hausa da ta Filatanci da Larabci, ya rubuta kusan littafi 1000. Ba wani fanni na addini na musulunci da fannin rayuwa, yadda za a yi mu'amala ko wace ita, da kasuwanci da hulɗa da sulhi da kowane abu, wanda shi Usman ɗan Fodiyo bai rubutu a kansa ba. Shehu Usmanu ya fi miyagun aƙidu waɗanda sun ka saba da shari'a. Har sai da Shehu Usmanu ya rufe komi, yanzu shi kaɗai ya isa ya rufe komi. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya girmama shi da wasu sufofi da wasu muƙamai da ƙoƙari wanda ba a taɓa samun wani daga cikin waɗannan ƙasashe namu ko ƙasashen Larabawa wanda Allah ya girmama da waɗannan abubuwa ba. Na ɗaya, daular da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kafa, bai nemi taimakon wani basarake ba wurin kafa daularsa ta addinin musulunci, bai nemi wani shugaban ƙasa ba, bai nemi wata ƙabila ba, kowa bai nema ba. Ya tashi yadda ya taso labinan fa'ina, ya taso mai kaihin hankali, mai basira, mai ilimi. To ta wannan ya gina daularsa, bai nemi taimakon kowa ba. Sannan na biyu, Shehu Usman ɗan Fodiyo bai yi koyi da wani magabaci ba wajen kafa wannan daula tashi. Ya yi umarni da basirar da Allah ya bashi ya kafa wannan daula tashi mai albarka. Shehu Usman mai wa'azi ne da baki, zai tashi ya yi wa'azi da bakinsa, kuma zai wallafa littattafai. Ya wallafa littattafai ga sunan. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya yaye malami 100 a lokacinsa, ba malami ba, ya yaye shehi wanda kowane ɗaya daga cikinsu ya isa shi ne a ƙasa ya zama malami mai fatawa a cikin wannan ƙasa. Ya ishe mu cewa Shehu Abdullahi Gwandu ɗaya ne daga cikin ɗaliban Shehu Usman ɗan Fodiyo. Sarki Musulmi Muhammadu Bello ɗaya ne daga cikin ɗaliban Shehu Usman ɗan Fodiyo. Kada in ja da yawa. To sai Shehu Usman ya yaye malami 100 wanda kowane ɗaya daga cikinsu ya isa ya riƙa ƙasa ya ba ta fatawa ta addinin musulunci. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya kafa hanya ta sufanci, wadda ita ce hanya mai gyara zukatan bayi su koma zuwa ga Allah. Littattafan da Shehu Usman ɗan Fodiyo ya rubuta su daidai hankulan mutanen lokacinsa, ba ya rubuta su daidai iliminsa ba. Iliminsa ya yi ƙarfin littattafan da ya rubuta. A'a, ya rubuta su daidai buƙatar mutanen lokacinsa. Kisa za a ga littattafan Shehu ɗan Fodiyo suna da sauƙin karatu ga malami da ɗalibi, saboda a yi sauƙin fahimtar su, saboda a fahimci addini. Ana cikin lokaci ya karatu. Shehu Usman malami ne, Shehu Usman mai wa'azi na, Shehu Usman mai tarbiyya na, Shehu Usman mai sulhi na tsakanin mutum da mutum, tsakanin gari da gari, tsakanin anguwa da anguwa. Shehu Usman sarki ne, Shehu Usman limami ne, Shehu Usmanu shine alƙali. Shehu Usmanu shine ɗan sanda a lokacinsa. Shehu Usmanu shine soja a lokacinsa. Shehu Usmanu shine mai fatawa. Kai bari, Shehu Usmanu shine ummatun wahdahu. Shehu Usmanu shi kaɗai ne amma al'umma ne. Wilayatu Shehu Usman ɗan Fodiyo, kaɗan daga cikin wilayarsa. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya girmama shi, ya azzama shi, ya ɗaukaka shi. Ɗaukaka wadda wannan lardi namu ba wani bawa na Allah wanda Allah wa wannan abu. An ce ita wilaya neman ta ake yi, ana tabbata ne. Ana samun ta da yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawan istighfari, da yawan nafilfili da ayyuka na alkhairi. Amma shi annabta ba a tabbata. Dama Ubangiji a cikin ikonsa ya kaddaro da annabawa da manzanni da waliyai da salihai da kowa da kowa. Shehu Usman ɗan Fodiyo kamin tahowarsa waliyai da yawa sun yi bishara da zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo kamin ya zo a wannan ƙarni namu. Daga cikin waɗanda sun kai bishara a gurguje, a cikin waɗanda sun kai bishara akwai wata babbar goyar Allah tabi'a wadda ake ce ma Ummu Hani'in, wadda tana nan a garin Agadas kwance. Ta yi bishara na samu wannan gwamnan addini. Ta ce za a samu wani babban waliyi na Allah a cikin wannan ƙasa tamu wanda zai jaddada addini, zai yi riƙo da sunna kuma zai fita bid'a. Sannan wanda suka yi muwafaƙa za su bi shi, wanda suka yi rukushi za su bar shi. Alhamdulillah. Daga cikin abubuwan da Allah ke bace Shehu Usman da su, zan faɗi kila guda uku ko huɗu sai in sabka. Na ɗaya, Shehu Usman ɗan Fodio lokacin da ya kai shekara 36, da kansa ya faɗa a cikin Lamma Balaktu, littafin da ya rubuta Lamma Balaktu. Shehu Usman ɗan Fodio ce yana jin wanda an nesa, domin wanda an nesa kamar wanda a kusa. Kamar ka ce mutum na Lagos ko Abuja ko Kano, to Shehu Usman na jin sa kamar wanda a kusa gare shi yana ba shi karatu. Shehu Usman ɗan Fodiyo Allah ya ba shi shina jin ƙamshin wanda ke bauta wa Allah. Idan kana bawa na Allah mai bauta ta haƙiƙa ne, to Shehu Usman idan ka zo zai ji ƙamshin ka matsayinka na bawan Allah mai bauta Allah. Haka kuma yana jin warin wanda ka saba wa Allah. Shehu Usman ɗan Fodiyo yana miƙa hannunsa duk inda ya ga dama ya ɗebo abin da yake so, ko ni nisan wannan abu.
An matsa faɗa wa lokaci.
Shehu Usman ɗan Fodiyo shi na ta ƙawunsa tahiyar da ingarman doki ba zai yi ta ba a cikin shekara guda. Shehu ɗan Fodiyo ya ce Ubangiji ya gwada mai jiki ne wanda shi ne na ƙarshe. Ya gwada mai jiki ne gaba gaba. Ya ga jikinsa gaba gaba. Ya ga jikinsa ƙashi ƙashi. Shehu Usman ɗan Fodiyo ya ga jikinsa tsoka tsoka, Allah ya nuna masa. Shehu ɗan Fodiyo Allah ya gwada mai jikinsa gashi gashi. Wata rana muna a Kano, Maulana Halifa ke ba mu labarin Shehu Sha'arani wanda Ubangiji ya nuna ya jiyar da shi zikirin gashin jikinsa. Ya ji nan take zai halaka saboda Ubangiji ya ce wa ma min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. To a ƙarshen wannan aya Maulana Halifa shi na tafsirin ta ya kawo mana kissan wannan babban bawan Allah. To shi ma Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu Allah ya sanar da shi jikinsa gashi gashi. Alhamdulillah, abin da yawa kuma ga lokaci ya abin nan. Abin da muka faɗi daidai Ubangiji Allah ka ba mu lada, kuskure Ubangiji Allah gafarta mana shi. Yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ka sa mu ƙare shi lafiya, ka ba mu lada, albarkar shugaba sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka saka maulana da alkhairi, ka mai samu da shi gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake bayani kan mujaddadi, mallam kun riƙa ne ba san shi kai shaje ba saboda irin abin da a cikin alkhairi. Ubangiji Allah ya saka ma na kibi da alkhairi. Sannan Insha Allah, kamar yadda aka ce a sanas, idan an gayyaci masu jawabai, saboda kula da yanayi na hadari kuma ga manya-manyan baƙi, ana so a ɗan sarraha a koma, to sai abubuwan su je kamar yadda ya kamata. A yanzu za mu je ga babban babban mashaya wadda kowa ke son ya ɗan ɗibi abin da ya kamata ya ɗiba daidai da wanda yake iya ɗiba daidai ƙarfinsa. To wannan mashayar, insha Allah, yanzu za mu daɗa gayyato ta domin kowa ya tumbatsa a cikin ta ya sha. Mashaya ta ta Malam Kabara, mashaya ta ta Shehu Usmanu, mashaya ta ta Shehu Abdulkadir, mashaya ta ta Sayyidina Rasulullahi, sannan mashaya ta ta hadarar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ina nufi da al'ummar wannan wuri, maulanmu Halifa na ɗariƙar Ƙadiriya a Afirka gabaki ɗaya. Akramakallahu, faltatafaddalu mashkurin. Salamun salamun أحيل المدام حضوري الله وأنتم كرام. سلام لنا حضوري عليكم وأنتم كرام. اللهم صل على سيدنا محمد الصادق للحق نور ورحمة للعالمين ظهوره على محمد من عرفك ومن بقي ومن سعيد منه ومن شقي. صلاة تسرع وتريد العبد صلاة لا نهاية لها ولا منتهى ولا انتهاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. اللهم صل على
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai girma wanda yake matsala mana gwamnan jihar Sokoto a wannan taro mai albarka, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, da girma wanda ya wakilci mai alfarma sarkin musulmi, sarkin malamai, Shehu Malam Yahaya na Shehu Malam Koi, wakilin Ƙadiriya Shehu Malam Bello Kanwa, wanda yake matsala mana ‘yan uwanmu Ƙadirawa na ƙasar Nijar, Malam Abubakar Amma, da shi da tawagarsa da suka zo daga Nijar, manya-manyan baƙinmu, manya-manyan muƙaddamanmu, sauran duka mahalarta da 'yan jarida da duka mahalartanmu maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan haɗuwa ta mu ta yau ta tunawa da Shehun Mujaddidi Usman ibn Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu, amsa kira ne ga umarnin Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai tsarki a ƙarshen Suratu Yusufa, kamar yadda Alƙur'ani a cike yake da labaran annabawa da labaran waliyai da sauran bayin Allah managarta, kamar da subhanahu wa ta'ala yake gaya mana: laqad kana fi qisasihim ibratun li ulil albab.
Bayan ya jero labarin Annabi Yusuf da 'yan uwansa, bayan abin da ya gaya mana na labarin Ali Imrana, da irin abubuwan da ya faɗa mana da bayanin Ashabul Kahfi, da irin su Sayyidatina Maryam alaihi salam, ya ce lallai akwai samun izinace-izinace a cikin sauraron labaran annabawa. To irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya yarda a ɗauki izina, yake so a ɗauki izina a cikin labaran annabawa, haka yake so a dinga ɗaukan izina a cikin labaran waliyai. Domin Alƙur'ani yadda Allah ya cika shi da labarin annabawa, haka ya cika shi da labarin waliyai. Saboda haka a yau mun haɗu a nan don mu tuna da sira ta wani babban gwarzo daga cikin manyan baradan wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu na Usman bin Fodi, Allah ya kara masa yadda. Saboda haka ina tabbatar mai da cewa haɗuwar mu da yau muke a nan a yau wata haɗuwa ce ta amsa kiran Ubangiji. Allah ne yake sani irin wannan taron. Mu dinga jin labarin irin su Shehu Usman bin Fodi da irinsa irinsa. Saboda jin wannan shine zai buɗe zuciyar mumini zuwa ya san irin abin da Allah yake so. Allah subhanahu wata'ala kamar da ya gaya mana cewa wato mu saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abin kwaikwayo a tare da mu, ya zama shine fitilar mu, shine wato madubin mu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Lallai kuna da samun kyakkyawan kwaikwayo a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda ya ce mu sanya manzon Allah abun kwaikwayon mu, haka kuma Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Na taɓa jin wani ina cewa Ubangiji subhanahu wataala cewa ya akwai manzon Allah, ba cewa ya akwai wanda ya yi ba. Ina ba shi amsa yau. Yadda Allah ya ce mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya ce mu kwaikwayi waɗanda suka kwaikwayi manzon Allah, wanda suka kware wajen kwaikwayon manzon Allah ɗin. Kwaikwayon manzon Allah ba ƙaramin abu ba ne, ba kowa ya isa ya kwaikwayi manzon Allah ba. Akwai waɗanda su ne suka isa su kwaikwaye shi irin yadda ya kamata, amma kai ka ce kana da kwaikwayon manzon Allah sallama, to da awa ce kawai ta maka. Amma kwaikwayon manzon Allah ba wasa ba ne. Irin yadda al-Imam al-Busiri yake sifanta kwaikwayon ma'abota girma gurin Ubangiji subhanahu wataala, yake cewa habbatun ambatat thanabila wal asfur ladayhi yastashrifu du'afa. Ina cewa wato shi kwaikwayon Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar wata ƙwaya ce wadda waɗanda suka isa su suke zuwa inda take su same ta su ci, amma abin da waɗannan manya-manyan wato ƙwarin manya-manyan suka ɗauka suka ci wannan ƙwaya, to kuma kai ɗan guntu wanda ba kai ɗan tsako ba, ƙoƙari kake ka samu ɗan ragowar dusar wannan ma ka samu. To haka lamarin ya kasance. Saboda haka Allah subhanahu wataala cewa da mu ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ku zamo tare da masu gaskiya a cikin imaninsu. Masu gaskiya cikin imaninsu su ne irin su Shehu Usman bin Fodi da irin su wanda sun gaskata a cikin dawar imani. Babu shakka kowa yana iya dawar imani, kowa ce ni mai imani ne, ni mai imani ne, ni mai imani ne. Amma in za ka gaya wa kanka gaskiya, ka ɗauko imani irin na Shehu Usman, irin na Shehu Abdullahi Dan Fodiyo, irin na su Shehu Muhammad Bello, imani irin shi da Abdulkadir, ka san ƙarya ka kace kana da imani irin wannan. Ƙarya kake kai wannan da'awa. Saboda haka Allah ya umarce mu zama tare da masu gaskiya a cikin imaninsu. Saboda haka ina fatan irin abubuwan da muka ji a yau da abubuwan da za mu ji da irin baye-baye da Allah ya ba Shehu Usmanu, yi ƙoƙari mu saka su a cikin kunnuwanmu, daga nan su wuce cikin zukatanmu. Sannan mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kwatanta gwargwadon abin da za mu iya don Allah ya ba mu albarkacin kwaikwayon mu abota albarka. Shehu Usmanu Allah ya tara masa duk irin karamomin da Allah yake ba manyan waɗanda suke yarda a gurinsa, Allah ya tara wa Shehu Usmanu. Jiya muna Tattaunawa da 'yan Aljazira suke manta bai cewa me zan faɗa kan karamomin Shehu Usman. To wa zai faɗa karamomin Shehu Usman? Karamomin Shehu Usman bin Fodiyo kogi ne, teku ce. Wato ba wanda zai iya shiga sai ya nutse a cikinta. Saboda haka sai dai a ɗan abin da za a faɗa kawai. Amma ni a guri na wato babu irin karama da Allah ya tara wa Shehu Usman ba. Irin karama da Allah ya bashi ba. Gashi nan cikin wannan ma balaktu, gashi nan cikin Shehu Waziri Junaidu ya yi tarihi guda cikin ambatan karamun Shehu Usman, Allah ya kara musu yarda. Karamun da har yanzu shekara 270 da wani abu har yanzu ganin karamar Shehu Usman ake, ko ba za ta kare ba. Amma fa ni a guri na karama da tafi kowace girma daga cikin karamominsa shine al-istiqamatu tammatu, cikakken istiqama. Shehu Usman Allah ya ba cikakken istiqama, wato tsayuwa akan as-siratul mustaqim. Babu karama da ta wuce wannan. Da wannan karama ta sace ya tsaya ya kirawo bayi zuwa Allah, suka amsa masa, suka samu kusanci zuwa Allah, suka samu tsarkin zuciya, irin yadda har zuwa yau Allah ya sa wannan da'awa ta sa albarka. Gashi a yanzu muna cikin ta, kuma zuwa tashin alƙiyama ba za a hushi muna ganin wannan albarka ba. A irin wannan ne Shehu Nasiru Kabara a irin baitukan da yake gaya masa yake cewa da shi hadaital wara, hadaital wara hatta idza lam tada bihim maqalan siwa qawli kitabin wa sunnati. Shehu Usmanu, ka shirye talikai, ka kira talikai zuwa Allah, har zuwa yadda baka bar wata maƙala, baka bar wani aiki a cikin talikai ba, baka bar wasu wani abu a cikin aiki ba, sai da ka daidaita al'umma zuwa alkitabu wa sunna. Duba littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'ah. Saboda haka wannan abu ne na ta ce karama da tafi kowace ainihin karamun da Allah ya bashi Usman, wanda Allah ya bashi cewa yana daga cikin waɗanda Allah yake faɗar wa man yuti Allah wa rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa, dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alim. Wannan istiqama da Allah ya bashi Usman tana gaba da komai. Ita ce muhimmancin ta ya kai ga cewa Allah subhanahu wataala ya ce a duk sanda muka tashi a cikin sallah, a cikin Fatiha mu roƙi ba mu ita: Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim. Su wane ne? Shine a cikin wancan aya Allah ya ƙara fassara mana cewa su ne wa man yuti Allah wa rasula ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Saboda haka sai mu kyau Allah godiya. Wannan ƙasa ta mu ba za ta wuce cikin albarka ba muddin muna kan tabarkin Shehu Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa yadda. Ina so ne amfani da wannan dama na kira ga al'ummar musulmi na Najeriya da ma duka inda ba ma Najeriya ba. Mun daɗe muna kwaikwayon abin da muke kwaikwaitawa da suna iri-iri. Wani yayi da sunan mulkin soja, wani lokaci da sunan mulkin dimokuraɗiyya. An gwada, an gwada, an gwada, an gwada, amma har yanzu ba mu ga an kai ga yadda ake so ba. Kullum muna samun ci gaba, amma wani irin ci gaba? Ci gaba irin na mai haƙa rijiya. Saboda haka nake kira gare mu, nake kira ga hukumominmu, mu dawo kuma mu sarrafa wani abu, domin hikima shine idan ka bi hanya, ka bi hanya, ka ga bata fita ba, in kana da hikima kuma kana da rabo, sai ka dawo ka sake jarraba wata hanyar. To mu dawo mu jarraba irin wannan hanyar ta Shehu Usman. Abin da muke fama da shi a ƙasar mu, rashin aminci, rashin kwanciyar hankali, rashin kyakkyawan tattalin arziki da abubuwa da suka addabe mu, mu dawo mu sanya manhaji irin na Shehu Usman, mu sashi a gaba, mu gwada mu gani a nan mafita take. In Allah da za mu samu mafita kyakkyawa. Ina so ne amfani da wannan dama wajen ƙara kira da mahukuntan ƙasarmu su dubi Allah, su dubi amana da ke hannunsu. A yi duk abin da za a iya yi wajen a ga cewa an kawo ƙarshen rashin aminci da ke faruwa a ƙasar nan tamu, musamman a wasu jihohi na arewacin Najeriya. Nan jihar Sokoto, jihar Zamfara, Jihar Maiduguri, jihar Niger da sauran jihohin da noma ta gagara, kwanciyar hankali ta gagara, ba ka da aminci a cikin gidanka, ba ka da aminci a hanyarka, ba ka da aminci a duk inda ka fita. Taron nan da muke yin sa a yau, idan da mun saki hanya da aminci, na tabbata daga Kano da an ga mota mota, ya ake ce mata hafila, ya ake ce mata Hiace ko? Da an ga Hiace Hiace sama da guda 1000 da Kano. Amma saboda rashin aminci, ga irin halin da muka samu kanmu a ciki. Ina roƙon, alhamdulillah, lalle ga hali wani yana gaya mana an zo gwargwado, amma muna son zuwa ne fa haka. Na san irin abubuwan da gwamnati, ina cikin al'amura da yawa, muna ganin yadda ake abubuwa, sukan gayyace mu cikin al'amura da dama. Idan gwamnati tana son abu, tana son ya tabbata, mun san irin yadda take, mun san yadda take ba da kulawa da ba abin muhimmanci. To dan Allah ina roƙon gwamnatin Najeriya, irin kulawar da take baiwa abubuwan da take ba muhimmanci, a cikin kashi 100 ta taimaka ta ba da koda kashi 40 ne a harkar tsaro a ƙasar Najeriya. Mu samu fita daga wannan halin da muke ciki. A ba da kulawa ta gaskiya. A ba da kulawa ta gaskiya. Kulawar da ake yi ana yi, amma gaskiya ba wanda ya kamata ba. A ba da kulawa ta gaskiya, a taimaka, a tsaya, a tsare mana rawukan al'ummarmu, a tsare dukiyoyin al'ummarmu, a tsare mutuncin al'ummarmu, ya fi komai a gurinmu. Ƙasar Najeriya ƙasa ce wadda tun sama da shekara 900 ana zuwa ƙasar Najeriya da sunan a zo a yi ciniki, a zo a kawo ilimi, ɗauki ilimi, a kawo ilimi, a ɗau shiriya, a kawo shiriya, a zo a yi kasuwanci, a taho lafiya ƙalau daga kilomita 500, 600, a taho ta daji a kan raƙuma, a zo a shiga lafiya, a koma lafiya. Amma yau kana tararrabin ka tashi daga Kano zuwa Sokoto, kana jin tsoron ka tashi daga Maiduguri zuwa Kano, daga Kano zuwa Sokoto ya gagara mutane a cikin mota. Wannan ya isa abin takaici. Da haka ina ƙara kira gwamnatin Najeriya ta tsaya ta ɗauki wajibinta, ta yi irin abin da ya kamata wanda za ta yi, Allah ya san cewa ta yi abin da ya kamata. A ƙarshe, shekaran jiya, ko in ce jiya, muke samun labarin wani ƙudiri da gwamnatin jihar Sokoto ta yi na sake jaddada masallacin Shehu Usmanu. Mun yi murna da wannan ƙudiri. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya taimaka a gaggauta yin wannan aiki a cikin lokacin mai ƙanƙanta, kamar da aka ce an ba da dama cikin wata 6 a yi wannan aiki na ƙara jaddada masallacin Shehu Usmanu. Wannan ya faranta wa dukkanin musulmin ƙasar nan, har ma duka inda tutar Shehu Usmanu ta je. Mun ji daɗin wannan, da fatan Allah ya sa a cigaba da ayyuka na alkhairi irin waɗannan. Ina fatan Allah ya karɓi wannan aiki namu. Allah kuma maimaita mana, ya ƙara maimaita mana. Mu ci gaba da addu'a ta kwanciyar hankali da zaman lafiya ga ƙasarmu, ƙasarmu Najeriya. Allah ya kwantar da hankalinmu, Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya tabbatar da ƙasarmu ta zama ƙasar ci gaba, ƙasar wadata, ƙasar aikin yi, ƙasar samun zaman lafiya, ƙasar aminci da amana. Mu ci gaba da addu'a ga 'yan uwanmu na ƙasashen duniya. Kullum jinin musulmi sai ya zuba a Falasɗin, kullum jinin musulmi sai ya zuba a abin nan a Yaman, kullum jinin musulmi sai ya zuba a Lebanon, haka a ƙasar Syria, haka a ƙasar Afghanistan. Duk inda musulmi yake ɗan uwanmu ne. Musulmi duk inda yake, in ka taɓa shi ka taɓa duk musulmi a ko'ina a duniya, gabar da yamma, kudu da arewa. Haka shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa da mu, shi mumini kal jasadil wahidi, idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. In ka taɓa hannun mumini ɗan yatsansa guda ɗaya, duk jikin shi ya ɗauka. To da haka in ka taɓa musulmin Palestine, da wanda yake a Lebanon, da wanda yake a Syria, da wanda yake a Iraki, da wanda yake a ko'ina, in ka taɓa su, duk ka taɓa musulmin Najeriya, musulmin duniya baki ɗaya. Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Wanda ya taimaka a nasarar wannan taro, Allah ya saka mu da alkhairi. Muna godewa mai alfarma sarkin musulmi yadda kulawarsa da himmarsa take akan inganta wannan amana da Allah ya danka masa. Allah ya ƙara riƙo da hannunsa. Shi da dukkanin mataimakansa, Allah ya taimaka musu. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallama, yadda muka zo lafiya.
Allah ya mai da mu gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره في العالمين ظهوره عدد من مضى ومن بقي ومن سعد منه ومن شقي صلاة تستغرق العبد
في قبلة صلاة لا غاية لها ولا منتهى
ولا إله صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.
Allah barakallah. Maulana Halifa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ja kwana. To Allah jama'a a samu wuri a zazzauna. Eh, an ji a zazzauna, ai haƙuri da Allah. Muna ta gabatar da marhabin gasar Qadiriyya, haka kuma Umar A. Umar, Director Community na Religion Affairs, wanda ya zo bisa ga wakiltar kwamishinan lamura addini. To masha Allah. Sannan muna marhabin da wato ƙungiyar Kanawa mazauna Sokoto waɗanda a ƙarƙashin wato Matawallin. Haka kuma muna marhabin da shigowar Malam Zakariya Umar Aliyabawi, shugaban cibiyar binciken wallafe-wallafen su Mujaddadi Dan Fodiyo, wayanda ba su samu jin an ambaci sunayensu ba, to Allah ya yi godiya. Sannan ga wata leda nan ga hannuna, wata boyar Allah ta yi tsintuwa ta aiko nan, ta ce da Allah ya sanarwa. Abinda a cikin nan kuɗi ne. Ta ce da Allah ya yi sanarwa, wanda ya san ya yasuwa sai ya zo ya faɗi bayani, ya faɗi kala, sannan a tantance shi a bashi. Allah ya saka alkhairi. To an ce a gayyaci a Malam Bello Kanwa domin ya yi taliki da jawabin Maulana Halifa cikin 'yan mintuttuka. Alhamdulillah.
A rage wurin da Allah ko a samu ne sannan. Ya can ku.
Na samu labarin shigowar Farfesa Abdulfadi Agata a wannan wuri. Farfesa, muna yi maka marhabin lale da shigowa a wannan farfajiya mai albarka. Yanzu za mu saurari ta'aliƙin a wakilin Adirawa, Sheikh Malam Bello Kanwa, domin mu saurari kalma ɗaya zuwa biyu na abin da Allah ya sauwaƙe. Zaka muna marhabin lale da shigowarsa. Eh, ana kula da insha Allah. To saboda haka muna marhabin da shigowar ɗaya daga cikin manya-manyan malaman, Malam Bello Gwani na Malam Boy. Allah ya ƙara lafiya da tsawon rai mai yawa mai albarka. Yanzu za mu saurari jawabi da na shugabanmu, wakilin Kadirawa, Malam Bello Kanwa. A
Ba ta kawa ƙwarai ko? Ba ta kawa.
Ba ta kawa. Mallam Majita ba? Ba ta kawa.
Ba ta kawa ba kita.
Ta. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم. Wannan taro mai albarka, ina tuna irin himman Maulana Shehu Muhammad Nasir Kabara radiyallahu anhu, ya yi ta shawat ganin ina haka.
Har wata rana cikin mota nake ce masa za mu iyaka iko mai ba Halifa Shehu Qaribullah gida a Sokoto. Ya nuna ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya ji daɗi. Ya ce to Allah zai ba ku abin da ya kama da haka ko gidan bai samu ba. Saboda haka shi wannan a taro a ya bayanin Shehu Usmanu shi ne shawarar shi Maulana Halifa Shehu Qaribullah, shi ne ra'ayi ne, shi ne karantarwa ne. A cikin alfiya yana cewa wa sababan aharu fi zan nazmi halifatu Shehu Qaribullahi amara fauran fauran bi tilafil maulidi li shehina Usman Gausu Samadi li alama nasa jami'a amrahu wa yadruku siratahu wa ruhahu. Yace abin da ya sa muke ƙoƙarin wannan taro, shawara ce ta halifa, wani bi ya kaɗaita da mu, wani bi ya zo da mahauki, wani bi ya zo ta ruhaniya, ce a tabbatar da ana ɗaukan matakin raya hanyar Shehu Usmanu don kowa ya san shi. In mutum ya san shi, ya san cewa shi an mafifici, dole ya fifita shi akan kowa. Da saboda haka wannan da muke yi muna godiya ga Allah, muna roƙo ga Allah subhanahu wataala waɗanda sun ka shirya wannan taron, Allah maimaita kuma ya sa al'amarin da a nan gaba ya fi haka, ya fi haka, ya fi haka. Ali Bashir Qaribullah ya wallafa mana littafi mai suna Al-Mir'atu Safiya, za mu biɗe shi a kawo shi gaba. Maulana Asanhaji ya wallafa littafi mai suna Da'awatul Gausi, dan uwan ga sabu kai mai shari, yanzu ina ganin za a nuna shi. Wanda a halifa na yanzu Shehu Abdulkadir Jilani Abbas ya wallafa littafi mai suna Al-Muqaddam, ma'ana ta Waza'if al-Muqaddami. Wannan littafi wajibi ne duk baƙadiri ya same shi. Ina son tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya da ƙara da albarka. A gurguje, akwai sabon nisanci na Ƙadiriya TV da aka buɗa, wanda ka neman samun wannan tashar ɗin zai bi ta 12589. Wannan shi ne frequency. Sai wannan littafin da Malam Bello Kanwa ya magana yanzu a na sharhin Da'awatul Gausi mai suna Saizalul Gais fi Idahi Ma'ani Da'awatul Gaus, a gashi littafin ya zama wato mujahaz. Za ka duk wanda ke neman wannan littafin, gashi na ana zagayawa da shi akan wato ƙananan kuɗi ₦500, ga ana zazzagayawa da shi. Allah ya bada ikon saye albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje sai a bayani na gaba wanda za mu gayyaci watan jawabin uban taro na mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda sarkin malamai Malam Yahaya na Malam Muhammad Kori zai wakilta a wannan wuri. A karamakallahu, faltatafaddalu mashkurin.
Allah ta kan mallam boy. Allah ta kan jawo Urman.
Sai a ɗan buɗa da Allah jama'a, ɗan buɗa.
Allah.
Eh?
Allah gama lafiya da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Mai girma wakilin gwamnan jihar Sokoto, kuma kwamishina shugaban ƙaramar hukuma Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya ta Afirka Amirul Ansar Dr. Abdulkadir Karibullahi Malam Kabara, mai girma wakilin kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto, mai girma wakilin Ƙadirawa Sokoto, Kebbi, Zamfara, mai girma kakakin Ƙadiriya na jihar Sokoto, mai girma shugaban Ƙadiriya na jihar ƙasar Nijar, mai girma kakakin Ƙadiriya na ƙasar Nijar, masu girma muƙaddamai da limammai da malamai na dukkan ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da suka shigo a wannan wuri, masu girma limammai da farfesoshi da doktoci da uwayen ƙasa da suka halarta a wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce a iyar da saƙon fatatta ta alheri ga mai girma halifa da muƙaddamai da limammai da malamai da shugabannin ƙungiyoyin addini da sauran jama'a da suka taru a wannan haraba mai albarka. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ce a jaddada godiyarsa ga mai girma halifa na Ƙadiriya na Afirka, Amirul Ansar, da ya zo a wannan gari mai albarka duk da irin ɗimbin ayyukan da yake da su don gabatar da wannan aiki na alheri na ayyukan Mujaddidi Shehu Usman. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira ga malamai da limamai su tsarkake niyya ga dukkan abin da za su yi na karantarwa da wa'azi da kira, haka kuma a yi addu'a ga jagorori na jiha da na tarayya da malamai da 'yan kasuwa da matasa da jami'an tsaro da manoma da sarakuna don a samu ci gaba. Allah ya aza su ga dukkan alheri da maslaha ga wannan ƙasa. Mai alfarma Sarkin Musulmi na ƙara kira kuma ga matasa da sauran dukkan jama'a da su tashi su yi ayyuka masu amfanin addini, masu amfanin ƙasa, masu amfanin al'umma gaba ɗai. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira cewa dukkan littattafan da aka magabatan mu suka rubuta, musamman irin littattafan Shehu Usmanu ibn Fodiyo da Malam Abdullahi da Sarkin Musulmi Muhammadu Bello, wanda shi kai ne mai alfarma Sarkin Musulmi ya sa aka buga, aka fassara, aka watsa, a je a tabbatar da cewa an karanta su, an yi amfani, an yi aiki da su don a samu walwale matsaloli na addini da na rayuwa a cikin wannan ƙasa da Afirka da duniya baki ɗai. Irin ƙoƙarin da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ke yi tare da haɗin kan gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini, wadda mai girma gwamna ke ba da ayyuka na addini, raya masallatai, makarantun ne da dukkan abubuwan da suka kamata. Haka mai alfarma Sarkin Musulmi na kira a ƙara ba gwamnati goyon baya da haɗin kai, kuma a karantar da yara matasa da mata da dukkan mutane, a karantar da su abubuwan addini da tarbiyya, mutane su zama masu biyayya ga shugabanni da malamai da shehanni da magabata ga abin da bai zamo na saƙon Allah ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira ga dukkan al'ummar musulmi ci gaba da addu'a don a samu zaman lafiya mai ɗorewa da walwala da arziki da ruwan sama da noma a cikin wannan ƙasa tamu. Mai alfarma Sarkin Musulmi na kira cewa mutane su ci gaba da ayyuka na ibadodi, sadakoki, azumma, karatun Ƙur'ani, a kira ga 'yan kasuwa a yi taimako, a taimaki bayin Allah da almajirai, makarantun nan zaure, makarantun nan alluna da na Ƙur'ani da na islamiyoyi da limammai da ladannai da masu rauni da gwabraye da matasa, a taimake su, a kama hannunsu. Mai alfarma Sarkin Musulmi na wa wannan taro fata ta alheri, shina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa da wadata da walwala a cikin wannan ƙasa, shi mai da Mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya ta Afirka a gida lafiya da sauran suka zo daga 'yan uwanmu da Kano, Kaduna, Nijar, Zamfara, Bauchi, Maiduguri da sauran jihohi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A sarkin malamai, jawabi muka saurara kenan daga bakin ku mai albarka bisa ga wakilci na sarkin alfarma sarkin musulmi. Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba mu ikon ɗabi'an wannan sabon. A gurguje sai jawabin mai masaukin baƙi, mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, inda za mu gayyaci Honorable Ya'u Muhammad Ɗanɗa zai zo domin ya wakilci mai girma gwamnan jihar Sokoto. Za ka jama'a sai a ƙara kawaici kamar yadda ake bisa ga kawaicin domin a saurari jawabin mai girma gwamnan jihar Sokoto.
يا عثمان شيخنا يا مجدد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. صلى الله على محمد ما هو أهله. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Mai alfarma sarkin musulmi, wanda sarkin malaman Sokoto ke wakilta, mai girma Maulana shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, shugaba na gari, shugaba abin koyi, shugaba mai haƙuri, shugaba mai kawaici, shugaba mai tsantseni, shugaba mai taka tsantsan, shugaba mai kishin jama'a shi, shugaba mai kishin ƙasa ta yi, shugaba mai horo ga Allah. Mai girma shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto, ƙarami mai halin manya, dottijo. Wakilin Ƙadiriya Malam Bello Kanwa, uba garan, jagora garan da abubuwa da yawa. Malamai na da suke a nan irin su Farfesa Agaka, irin su Farfesa Nasiru Ahmad, irin su Farfesa Yahaya Al'amin da makamantansu. Wakilin kwamishinan lamuran addini na jihar Sokoto, sauran baƙi da suka zo daga ƙasashe daban-daban da jihohi daban-daban, muƙaddamai na ɗariƙar Ƙadiriya na jihar Sokoto da na sauran jihohi da na sauran ƙasashe, sauran muridai da sauran dukkanin jama'an musulmi waɗanda Allah ya ba iko suka halarci wannan taro, taro mai albarka. Assalamu alaikum. A mai girma kakakin Ƙadiriya, na mance ga Malam Nafi'u, wanda tare da shi muka gwagwarmaya ga abubuwa daban-daban na waɗanda sun ka shafi ɗariƙar Ƙadiriya, musamman a cikin gwamnatin jihar Sokoto. Kamar yadda jama'a suka gani, na zo in wakilci mai girma gwamna na jihar Sokoto, Alhaji Ahmad Aliyu Sokoto, PhD, FCNA, ACIT, saboda uzuri na tafiya da ya kama shi, ya ce in zo in wakilce shi saboda na san da ni da shi duk taron namu ne. Na farko, in ba mutane haƙuri na rashin zuwan da bai yi ba saboda tafiya, da neman a mai afuwa. Na biyu, in haɗa ma dukkanin mahalarta wannan taron da ma jama'ar jihar Sokoto cewa kamar yadda suka gani, kamar yadda suka sani, cikin ajandodi ne na guda tara, ajanda ta sha'anin da ya shahi abin da ya shahi addinin Musulunci ita ta biyu wadda ya maishe ta ita ta ɗai. Abubuwan da wannan gwamnati ke yi na taimakon al'ummar musulmi na gina masallatai da sabunta su, gina sabbi da gyara waɗanda akwai, taimako ga limammai da ladannai don ainihin shi masallacin shi inganta, domin idan an gyara masallaci ba a gyara masu sallah masallaci ba, to abubuwa komi yana shigowa. Amma a taimaka ma liman, a taimaka ma ladan, a taimaka ma na'ibi, a taimaka ma masallacin gaba ɗaya domin a tsare mutuncin masallacin nan, a daina bara. Kuma tun shigowa wannan gwamnati, mai girma gwamna ya ƙirƙiro wannan, ana ba masallatai na Juma'a kuɗin maintenance wanda za a kama kulawa da su, sannan kuma ana ba limammai da ladannai da na'ibai allowances wanda za su ma za a ƙara musu ƙarfin gwiwa. Bayan wannan, mai girma gwamna yana iyakacin ƙoƙari ne game da taimako ga sha'anin da ya shafi makarantun ne na Islamiyya, makarantu ne na allo, mutane, almajirai, malamai, ɗalibai daban-daban, abin da ya shafi giyan addini wanda mai girma gwamna ke yi, da abin da jama'a sun gani, da abin da an ka duka ƙasa an ka yi, an ka ba na dama da hannun dama hagu ba ta sani ba, wanda shi an mafi yawa ba hannun dama hagu ba ta sani ba, wanda shi a abin da an mafi yawa na taimakon mutane cikin asiri, taimaka ma malamai cikin asiri, a taimaka ma almajirai cikin asiri, da abubuwa daban-daban waɗanda ba sai gwamnati ta hito ta faɗi ba. Abinda mai girma gwamna ya ce in tabbata ma mutane cewa insha Allahu wannan abin za a lullunka kuma za a ci gaba da yi. Ba sai na faɗi maganar ma wannan masallaci ba, dukkanin bayanan da wasu suka gabatar suwa sun faɗi, kuma aiki zai kama kuma za a ci gaba da aiki insha Allah cikin wannan lokaci. Kuma in Allah ya so, kamar da Mallam Nafi'u kakaki ya faɗi, ka ɗauki hoton masallacin ga yanzu, in Allah kamar laya bayan wata 6 ka koma dawa ka ɗauka a gani shi na. Don hakan ga Maulana, muna godiya ƙwarai da gaske ga irin kulawa da muhimmantawa da kake yi ga Ƙadirawa na jihar Sokoto. Hakikanin gaskiya, irin yadda kake ɗawainiya da yadda kake ba da lokacinka da shawarwarinka da abubuwa daban-daban waɗanda za su nuna muna cewa jihar Sokoto, Ƙadiriya ta jihar Sokoto tana garanka, tana kuma cikin waɗanda kake ƙoƙarin ka ga cewa sun ƙara bunƙasa. Gaskiya muna godiya da wannan, kuma ire-iren naka ƙoƙari da kake da irin kula da ke shi yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin ganin mun shigo mu ma mun taimaka wurin ganin cewa al'amuran Ƙadiriya da sauran sha'anin addini a jihar Sokoto sun ƙara bunƙasa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkanin shugabanni na addini da suke a jihar Sokoto, Domin faɗakarwa da jan hankali da wa'azi da suke yi ga al'ummanmu, domin mutane su san Allah, su san abin da Allah ka so, su san abin da Allah bai so. Wannan ba ƙaramin taimako ba ne malamai su tashi tsaye wurare daban-daban suna yin wa'azi, ana kiran mutane domin mutane su fahimci abin da Allah ka so, su fahimci abin da Allah bai so, domin a samu zaman lafiya. Kiraye-kirayen da suke yi na jama'a musulmi su haɗa kansu kuma a yi ƙoƙarin hitowa da hanyoyi na samun zaman lafiya, wannan ba ƙaramin abu ne. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin waɗannan ƙoƙari da su waɗannan malamai na jihar Sokoto ke yi lungu da saƙo, birni da ƙauye, na ganin sun kyautatar da rayuwar al'ummanmu ta zamo bisa ga turba ta gari, turba wadda a addinin musulunci. Hakikanin gaskiya, irin ƙoƙarin da malamanmu ke yi, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma insha Allah gwamnati za ta ci gaba da ƙara taimakawa da hitowa da hanyoyi na ganin cewa sha'anin addinin musulunci ya ƙara bunƙasa a jihar Sokoto. Kuma insha Allahu wa'annan abubuwan za a ta ganin su ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan Allah shi ƙarfafe mu, shi ba mu ikon taimaka ma addini a kowane lokaci. Muna kira, musamman ni ina kira ga dukkanin wani baƙadire wanda yake ɗariƙar Ƙadiriya, duk inda ka samu kanka, kowane wuri na, kowane wuri na, ko ina ne, ka gwada cewa kai ɗan Ƙadiriya ne. Kada ka ɓoye kanka don taron wasu mutane sun taru wuri guda suna wani abu wanda kowa ya gwada tashi. In su 1000 suke, kana kai ɗaya, kai ka ce ɗan Ƙadiriya kake kai ku. Yana da kyau mu tabbatar da cewa al'amuran da muke yi abubuwa ne waɗanda mun ka gada ga su Shehu Usmanu Mujaddadi. Ba abubuwa ne ba waɗanda an ka ƙirƙira yanzu ko an ka ƙirƙire su wasu shekaru kaɗan da sun kauce ko wani abu makamancin wannan. Abubuwa ne waɗanda mun ka gada shekara da shekaru ga uwaye da kakanni da kakannin kakanni. Ba abin ɓoyo ba ne. Duk sadda ka shiga wani wuri, ka ji an ce a sawa ne, a kirawa ne, ka yi magana kai ma naka, a sa shi a kira shi. Kada ka bari wani shi mamaye don ba hinka an kai ba. Kamahi irin kamun kai da kawaici da dangana da wadatar zuci da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya suke da shi, ba ma'abuta roƙo ba ne, ba ma'abuta kuri ba ne, ba ma'abuta alfahari ba ne. Suna yin abinsu saboda Allah, don biɗar yarda Allah, ba don komi ba. Yazzan suna da tawadu'i, suna gudanar da al'amuransu ba tare da kowa ya sani ba. Suna yin abubuwa daban-daban, baka jin hargaginsu, baka jin wani abu nasu. Suna yi ne saboda Allah. Don hakan ga waɗanda adda lokuta na shiga cikin gwamnatoci da wasu makamantansu da wasu wurare daban-daban waɗanda aka magana ta addini, duk wani ɗan ɗariƙar Ƙadiriya idan ya zo ya shiga ana yi da shi, kashi bar hakki ne. Shi tabbatar da cewa shi ɗan ɗariƙar Ƙadiriya na, kuma a ba mutanen ɗariƙar Ƙadiriya hakkinsu, saboda su ma addini suka yi, addini kuma wanda aka malalle na biya ga Allah, na kuma tawazu'i ga Allah, na biya addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ina godiya ga dukkanin waɗanda sun ka shirya wannan taro, kuma muna fata Allah shi gwada mana sauran shekaru masu zuwa a yi tare da mu, kuma ladar da a ciki Allah shi ba mu. Mai girma gwamna ya bani saƙo ce in basuwa na naira miliyan 5 domin 'yan 'Yan kwamiti su ƙara ga lalurori. Muna fatan Allah ya saka mai da alkhairi. Wa'annan kuɗin suna nan, na ba su ga kakakin Ƙadiriya, Mallam Nafi'u Ɗan Haja, domin a gabatar suwa. Muna roƙon Allah ya saka Maulana da alkhairi bisa ga irin ƙoƙarin da ya kai, musamman yanzu da aka magana wa'annan abubuwan da aka shirya suna cikin shawara ce. Hakikanin gaskiya, yanzu ni ji cewa yana shi ya ba da shawara a zanka irin wannan taron. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ji cewa shi ne ya ba da wannan abin. Na ga ya kawo muna shawara, ya kawo muna abu wanda ya taimake mu a wannan jiha tamu, ya taimaki kuma sha'anin Ƙadiriya na jihar Sokoto. In sadda aka fara, mun ga sadda muka yi, yau har an kai har da ƙasashen waje suna tahowa wurin wannan taron da ake yi duk shekara. Kuma Allah na ba da iko, Maulana duk sadda an ka yi, in ba wani babban uzuri ba, yakan taho da kai ne a gabatar da wannan. Ubangiji Allah ya saka ma da alkhairi, kuma Allah shi ƙara ma lafiya, shi ja kwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya Usmanu Shaykhana ya Mujaddidu, ya Usmanu ya Mujaddidu.
Masha Allah, barakallah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka ma gwamnatin jihar Sokoto da alkhairi bisa ga wannan namijin ƙoƙari. Yanzu za mu je ga jawabin godiya saboda kula da lokaci, yadda za mu gayyace Khalifa Malam Jilani ya zo ya gabatar da jawabin godiya ga manya-manyan baki na Shehu Usmanu. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Jama'a musulmi Muhammadawa, shaƙan Nabi sallallahu alaihi wasallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda mai girma shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Sokoto ta Kudu ya wakilta, Malam Ya'u Muhammad Ɗanɗa, sai mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Muhammad Sa'ad Abubakar, wanda mai girma Khalifa sarkin malaman Sokoto, Khalifa Malam Yahaya Muhammad Koyi ya wakilta, sai shugabanmu, jagoranmu, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya da Afirka, kuma Amirul Ansari, Maulanmu Ashehu Abdulkadir Qaribullah Nasiru Kabara, hafizahullahu ta'ala, wanda yake muke tare da shi tun shekaran jiya domin girmamawa da karramawa, ya halarci kusan duk manyan munasabobinmu na wannan al'amari. Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Sannan babban malaminmu a Sheikh Muhammadu Bello Abubakar Kanwa, Ƙauran Namoda, dattijo sauran mazan jiya, wanda yake wannan bawan Allah babu abin da za mu ce sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mishi da alkhairi. Duk abin da ake gani na haske na Ƙadiriya, to kusan alhamdulillah samara ce daga majhudat, ƙoƙari da jajircewa na wannan bawan Allah Malam Bello Kaura. Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ƙara jaddada mishi lafiya. Wakilin shugaban Ƙadiriya, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na ƙasar Nijar gaba ɗai, Malam Umar Sanda Agadas, wanda a Sardaunan Ƙadiriya na Agadas kuma Yarima na masarautar Agadas, Malam Abahir Mandela ya wakilta, da shi da kakakin ɗariƙar Ƙadiriya na Agadas, Alhaji Abubakar Abube, Khadimu Ahlillahi. Manya-manyan malamai da manya-manyan jagorori, musamman manya-manyan malamanmu na jami'a waɗanda muke tare da su wannan wuri mai albarka, wa ala ra'asihim al-ustaz Dr. Sheikh Abdulbaki Shu'aibu Agaka, wanda muna tare da shi tun ɗazu, da Farfesa Malam Yahaya Muhammad Al-Amin, limamin Kasausawa, da Farfesa Nasiru Ahmad Asada Nasiru Ahmad Sokoto, Farfesa Kabiru Dallato, Farfesa Mustapha na Makka, da dai sauran farafesa waɗanda ba zai iya ƙididdige su ba. Manya-manyan tawagogi, musamman tawaga ƙarƙashin jagorancin Maulana Khalifa, wadda aka wakilta Khadimun Nabi Alhaji Sadi Kabir Yakasai SKY Chairman ya wakilta, da tawagar limamai na Ƙadiriya ko limaman Kano, wanda ya haɗa kowa da kowa cikin wannan tawaga tashi, sai gaba ya jagoranto su domin halartar wannan hidima mai albarka. Manya-manyan mukaddamanmu daga garuruwa daban-daban, wanda lokaci gaskiya ba zai ba da dama a ƙididdige su ba. Manya-manyan malamanmu da ke wannan wuri, alhamdulillah, da uwayenmu irin su Malam Bello na Mallam Boye Gwani, kuma dakta malaminmu na Alkur'ani, da dai sauran manya-manyan malamai, to Allah a yi haƙuri. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi muku maraba domin halartar wani wannan wuri mai albarka, kuma muna miƙa godiya da jinjina akan halartar ku wannan wuri mai albarka domin ba da gudunmuwarku domin gudanar da wannan al'amari mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana an yi wannan biki lafiya, an kusa kawowa ƙarshe lafiya. Allah ya karɓa ya sa cikin mizani ya mai da kowa lafiya. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Sokoto, ko gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, wanda alhamdulillahi a ƙadiriyance sai dai mu ce alhamdulillahi. Wannan bawan Allah ko wannan gwamnati, duk wani al'amari namu na Ƙadiriya ya tashi, to sai dai in ba mu nema ba. Amma muna nema insha Allahu za a ba mu taimako da gudunmuwa daidai gwargwado domin gudanar da kowane irin al'amari ne muka sa gaba. Ko yanzu dai kuna ji, alhamdulillahi. Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, Allah ya ƙara riko da hannu ne, Allah ya ƙara mihi jagora, yawa gwamnati ne albarka. Ina amfani da wannan dama in ƙara godiya dai har yau ga mai girma gwamna da gwamnati ne akan muhimman abubuwa waɗanda take ɗauke da su, musamman abin da ya shafi ɓangaren addinin musulunci, wanda kowa shaida ne irin cikakken kulawa da mai girma gwamna ya basuwa da gwamnati ne akan abin da ya shafi lamuran addini, ƙarƙashin kwamishinan lamuran addini a zarumi jajirtacce Dr. Jabir Sani Maihula. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Duk wanda ya ga irin yadda ake gyara masallatai da irin taimakon da ake wa mallamai da limammai da dukkanin abin da ya shafi addini, to insha Allah ya san hakika da gaske gwamnati ka yi wurin taimakon addini da dukkanin al'amura na addini. Sannan kuma ina amfani da wannan dama in yi kira ga al'umma ko kuma in yi kira ga gwamnati dangane da abin da ya shahi sha'ani na al'umma. Waton matasanmu, yana da kyau a samu hanyoyi na jawo hankalinsu da tunatashe su ko su wane ne su. Su matasa Su ne ƙashin bayan ci gaban kowace irin al'umma da kowane irin al'amari. Duk al'amarin da ya zan babu matasa masu ƙwazo, masu ƙoƙari ciki, shina da wahala kaga an samu nasara. Haka nan duk kowane irin al'umma wadda matasanta suka zama lalatattu, to za ka ga lalle aƙiba ba za ta yi kyau ba. Don haka a samu hanyoyi na jawo hankalin matasa, a tunatashe su ko su wane ne su, a sanya musu ruhi na kishin kai da kishin ƙasa da kishin al'umma da kishin addini, saboda su zamo waton jajirtacci domin su kasance masu ba da gudunmawa ga al'ummominsu. Sannan godiya ta musamman ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi, wannan dattijo da kuma majalisa ta, babu abin da za mu ce sai muna Allah ya saka mai da alkhairi. Duk wani abu wanda ya tashi za ka ga yayi tsaye sai inda ƙarfi ne ya ƙare. Allah ya saka mishi da mafificin alkhairi. Godiya ga majalisa ta jihar Sokoto irin goyon baya da kuma gudunmawa da take basuwa domin gudanar da wannan al'amari. Sannan muna godiya ga tsohon mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Alhaji Muniru Muhammad Ɗan Iya, akan irin goyon baya da yake basuwa ga wannan al'amari. Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Ya'u Ɗanɗa, shi wannan chairman wanda ya sauka, su Malam Nafi'u Kakaki, su Ibrahim Albarka mai sayar da kayan ruwa, da su sauran 'yan uwanmu Kadira waɗanda a tsaye suna jajircewa duk lokacin da wani al'amari na Kadiriya ya tashi sai sun iyaka ƙoƙarin su, irin su Anas Abbas, su Alhaji Bello Abbas, su Mallam Nafi'u ɗin kai ne, da dai sauran jama'a waɗanda kowa ka ba da tashi gudunmuwa. Allah ya saka mu kowa da mafificin alkhairi. Kira wanda ba za mu mance da shi ba dangane da sha'anin tsaro, lalle a mai da hankali ƙwarai da gaske. Wannan matsala tana ƙara girma, tana ƙara faɗi. Muna godiya ga majalisar mai alfarma sarkin musulmi, kamar wanda nace na faɗi. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Na faɗi wannan, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Muna da dattijawa, muna da magabata, muna da ma'aikata ƙwararru waɗanda suka jarrabi al'amura dangane da abin da ya shahi harkar tsaro da abin da ya shahi al'amura daban-daban. Gwamnati ta kula, waɗannan mutanen suna nan sun yi ritaya amma ba su yi ritaya ba. Hankalinsu da tunaninsu da iliminsu suna nan har yanzu. A neme su shawara, a zamna da su, a yi aiki tare da su domin a gano bakin zaren waɗannan matsaloli da muke ciki cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Kar a mance a ci gaba da jagorori addu'a, a yi ta musu addu'a. Duk lokacin da ka wa jagora addu'a to kamar ka yi wa kanka. Sannan matasa a tashi zuwa ga neman ilimi, a yi neman ilimi, a nemi hanyoyi na taimakon kai da kai, sana'o'i, a bar mai da hanyoyi na samun kuɗi kai tsaye ya zan su ne hanyoyin da mutum ke neman ya wadatar da kai ne. Allah ya buɗa mana hanyoyi na halal, don haka mu yi ƙoƙari mu nemi su, arzikin Allah bai ƙarewa. Sannan kuma sha'anin Shehu Usmanu da yake an ce ga ruwa nan koko hadari, sha'anin Shehu Usmanu ya jama'a, akwai wani abu so da yawa mutum ke ganin kila ba zai zo saboda ba a gayyace shi ba. To irin wannan matsalar zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama ta faru a wasu fice-fice na jihadi ko tafiye-tafiye da shugaba ka yi sallallahu alaihi wasallama, sai wasu su yi zaman su. Allah subhanahu wa ta'ala ya zarge su, ya ce ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum min al-a'rabi an yatakhallafu an rasulillahi. Bai kamata ga mutanen Madina ba da waɗanda duk a gehen garin Madina, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tashi ta jihadi ko wata tafiya ko wani al'amari na addini, ka zo ka jingire ka yi zaman ka da wani uzuri. To ni ina ana ganin idan ana sha'anin Shehu Usmanu, to kai mutumin Sokoto da duk kewayen Sokoto, batun ba a gayyace ni ba bai ko taso ba. In dai ka jiya kana da labari, to wajibi ne gare ka ko haƙƙi ne a kanka na Shehu Usmanu ka halarta wannan wuri. Da fata Allah subhanahu wataala ya gadashe mu, Allah sai ya mana ikhlasi cikin ayyukanmu, waɗanda suka yi tsaye a cikin wannan al'amari har Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan marhala, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yan jarida, ma'aikatan tsaro, yan midiya, kowa da kowa da ya ba da tashi gudunmuwa, waɗanda tun wata kusan 2 da suka gabata kafin layya ko 3 aka fara waɗannan shirye-shirye.
Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi. Godiya ta gaba ɗaya Kadiriya ta ƙasa, Alhaji Sani Kabir SKY, a madadin maulanmu shugaban Kadiriya na Afirka, muna ƙara jaddada godiya irin hidima da ake yi ga al'amari na Kadiriya da dukkanin waɗanda aka tsaya a cikin wani al'amari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Mun gode ƙwarai, Allah ya fi mu godewa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Usman.